Ƙara.
Sani sani.
To ya gida?
Lafiya lau.
Ya ruwa?
Ni ba ma ruwan ne a gabana ba. Amma kin ga ni ba ma wannan ne a gabana ba, in na gama na ɗora.
Me ke damun ki?
Ruwa biyu. Kin dai san cewa mijina yana so na. Ba abu abin da ya rage ni da shi a duniyar nan, duk abin da nake so yana min. Kin ga sarka gol ya bani, ya siya min fili. Kowane wata sai ya canza min kayan ɗaki, ba abin da nake buƙata wanda baya min, amma kin san matsala ta guda ɗaya ce. Wannan kishiyar da yake faɗin zai min, ni ba na ƙaunar ta, ba na son zancen kishiyar nan.
To ai ya zo gidan sauƙi. Saboda akwai wani malami mai zafi. Kwanan nan wata ta zo gurina da wannan matsalar. Yanzu maganan nan da nake miki komai ya wuce. Komai kaman ba a yi shi ba.
Dan Allah.
Haba. Eh to akwai matsala ɗaya dai.
Which is?
Matsalar shine kada ki matse bakin jakanki. Sannan kuma duk abin da ya nema ki bashi.
Duk abin da ya nema zan bashi.
Eh?
Eh, ai in kuɗi ne bani da matsala, ko ma nawa ne ni zan iya bashi. Ne bani da matsala.
Ah. Amma kin shirya zuwa gurin wannan malamin kuwa?
Na shirya mana.
A'a to. Shine na ce duk abin da ya nema ki bashi.
Komai.
Ko ma menene? Hakike buƙata kike biya kike nema. Kuma biyan buƙata kaman yankan wuka yanzu yanzun nan.
Eh, zan yi ƙoƙari, ba matsala.
To shine ai magana.
Ba dai ba zai yi kishin ba kuma?
Ah haba.
Maganan close?
Ah haba. Shiru.
Zan yi ƙoƙari.
Ya kamata. Ɗau ruwan ki sha to tunda an samu mafita.
Kai.
A'a. Baki yarda da ni ba?
Ban ruwan.
So shi.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau. Ya haƙuri, ga wanda yake son magana da ke.
Okay.
Kun yi magana cap cap cap.
Allah bai ashe kaka aiko a kira ni.
Gaskiya ne yan mata, ni na ce a kira ki.
Za mu keɓe ne ko za mu tsaya ne daga nan mu yi magana?
Ai duk wanda kika zaɓa daidai ne ba wani matsala.
Duk wanda ka zaɓa daidai ne a wajena ne.
So kin bani dama kenan.
Ƙwarai da gaske, ai matsayinka ya wuce haka.
Na ku gode da wannan damar da kika bani, amma fa ina so nemo ta alfarma guda ɗaya.
Kada ka damu. Kowace iri ce za ka same ni a yadda kake buƙata. Zan maka.
To kin sa abin da nake so da ke? Kamar yadda kika zo nan gurin yanzu, kawai ki juya ki koma inda kika fito.
Ban fahimce ka ba.
Kin gane? Magana ta gaskiya, ba na son ɓata miki lokaci. Dama abokina ne ya ganki ya je yana son ki saboda ya ga kin iya tafiya. To amma da kika zo kuma kawai sai ga baki miki ba. Shine ya jona ki da ni.
To, aikin banza.
A'a, kawai daga na gaya miki gaskiya sai rai ya ɓaci?
Ina gaskiyar take? Kana da gaskiya ka baro matarka a gida ka zo za ka ɗauki wata a bakin titi?
To ai kenan da mu da ke duk ba mai gaskiya. Ke ma fitowa kika yi titi marasa gaskiya su ɗauke ki a tafi da ke.
Ai ko Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa tsakanina da ku daga kai har shi. Allah ya isa. Bata min lokacin da kuka tsaya kuka yi.
Kaji. Mata wata lokaci. Ɗan iska ga ɗan iska wani abu ne. Dan Allah ja mota mu tafi. Kin banza.
Hello? Aliyu? Eh, ina gida yanzu dai zan fito ne ma insha Allah ina ɗan wasu abubuwa ne. To ba wani abu. To mu haɗu a kwanar Ganduje ko? To ba damuwa.
Yawwa. Ka gama wayar kenan.
Wallahi na gama
To masha Allah, ga abun ka. Wayo Allah. Ka san kai in baka sha zoɓon nan ba hawan jinin ka zai hau.
Allah ya jarabce ni da san abun nan.
Ai na ga alama.
Gashi ya yi jajawur kuwa.
Ai wallahi Ana mallaka wani
Ko ya kake yin sha'awar sha?
Na wani nan.
Allah.
Naka special ne.
Ka wannan zoɓon ba ƙaramin daɗi yayi ba, har ya fi na kullum daɗi sosai.
Hawan mai gida. In gaya maka kayan ƙanshi na zuba a ciki. Shi yasa kake jin wannan daɗin. Ka san jiya da ka shigo kana ce min kana mura. Shi yasa na ce to bari in ƙara kanamfarin da cittan a ciki saboda su yi ƙanshi sai maka wannan maganin muran da take damunka.
Anya ba santina ba ne ba kuwa?
Tun ban da abun ka sweetheart in bai kyautata maka ba wa zan yi ma? Duk wannan kyautata da nake maka ba gashi kana ƙoƙarin zaka je ka kawo min wata a cikin gida na har tarayya za mu yi da ita.
To shi kenan, ko dan daɗin zoɓon nan da na ji yau dai fiye da na koyaushe. Yanzu me kike so a yi?
Yanzu abin da nake so a yi shine yanzu abin da nake so ka furta daga bakin ka shine ka ce min ka fasa auren nan. Kawai abin da nake so na ji.
To shi kenan. An fasa.
Dala.
Allah an fasa.
Bari in kira Jamila mai biyu mai ruwa biyu. Jamila mai ruwa biyu.
Wani? Jamila mai ruwa biyu mene?
A'a, cewa ne bari in kira Jamila mai fiya wata ta kawo mana ruwa saboda da na je ɗauko maka wannan ba sai na ga babu fiya wata sosai ya nace bari ta kawo amma na babar kiran ta.
To yanzu bari ki ji.
Eh.
Maganar aure an fasa, ba za a yi ba. Idan na je Saudiya na dawo sai a san me za a yi, ba in ƙara zama na.
Ban gane ba Ibrahim, me kake nufi? Kai fa wani lokaci maganganun ka harɗewa suke yi. Ka ce min ka fasa, yanzu kuma ka da ka ce mu wai sai an dawo daga haji. Me ya ka zancen haji ko in ce me ya ka zancen Saudiya da kuma aure?
Kin san wani lokaci magana ko in kana yin ta sai ka dinga ɗan harɗewa. Kawai dai magana aure a ajiye ta dai kawai sai zuwa wani lokaci.
Kawai yanzu da ka ce mu an fasa kenan.
An fasa ba a fasa ba dai.
A'a, me kuma?
Hajiya ruwa biyu. Kwana biyu kin dai san daman labarin gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. To daman dai akan maganar nan ne. Daga farko dai na yi magana kuma ya amince, amma nan da nan kafin ki sani kuma sai ya sauya yanayi.
To wai ke baki san abin da boka ya faɗa ba ne ranar? Ai kina gaya min damuwar na tafi gurinsa. Cewa fa yayi wani asiri ta yi, wani tsafi ta sa aka duk lokacin da kuke magananta wallahi sai ta ji. To a duk lokacin da kuka soma maganan nata ta kuma sai ta sa a yi mata wani mugun asiri da zai jawo hankalinsa. In ba haka ba ai da tuntuni an wuce wurin.
A'a, wannan matan ko tsinanniya.
Ita ɗin banza? Ina gudan yake bare romansa, ni ce fa ruwa biyu. Idan a tafe take to ni a can na kwana.
Ai dama malam ya gaya min, ya ce min a shirye take matan nan cas, ni ban san ya zan yi da ita ba.
Babu wani abu da zaki, kawai zuwa zaki yi ki kawo wani kuɗin. Wani kuɗin zaki je ki karɓo. Saboda akwai aikin da ya ce za a ƙara yi.
Tabɗi jan, ai ko ta ci ƙarya ta tashi da yunwa. Don wallahi dole sai na ga bayanta, sai na ga bayan wanda ya tsaya mata. Yanzu me abin yi?
Abin yi kenan kawai ki je ki kwaso kuɗin ki kawo a kai masa.
To, kamar nawa kenan?
60,000.
60?
Wani abu ne 60,000 ɗin? To ki zauna ita kuma ta zo ta yi waje da ke a gidan naki ba? Me matsalar ki na kuɗi? Ai matsalar kuɗi ba shi ba matsalar ki ba ne. Kawai zuwa zaki yi ki kwaso kuɗin mijinki, ba kuɗin ki ba ne?
To, na gama da 80,000 na ba da, bare yanzu a ce 60? Sai na kwaso kuɗin shi kuma na kawo?
Sai ki san mafita. Ko ki kawo kuɗin ko kuma ki bari ta zo ta fidda ki.
Ƙwarai kuwa ba zai yiwu ba.
Hajiya Rukayya, kwana biyu.
Laraba, ya aka yi?
Lafiya ƙalau.
Ya jin daɗi, ya
Lafiya lau. Amarci kuma?
Eh mana, kin ga yadda kike shani kuwa?
Ban gane ba.
Laraba, don Allah in tambaye ki, ba ciki ne da ke ba?
Ciki kuma?
Eh.
Kin gani babu abin da yake damuna, ni kaɗai ne ban da ciki, jin daɗi ne kawai da kwanciyar hankali, babu abin da na nema a gurin mijina na rasa.
Ai dama aka ce matan malamai da matan 'yan siyasa suke da kwanciyar hankali a gidan miji.
Ke dai ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa.
Wa ina zan saya? Ai ni ma lallaɓawa zan yi in aure ko malami.
Ya fi miki ke ma ki shiga da ciki ciki san me ake ji.
Wallahi.
Ya yi kyau.
Har ka fito?
Fito.
Eh, ba za ka ci abincin ba kenan?
Ai ina da wani mitin da zan je yanzu yanzu ne shi isa.
Yanzu kana nufin shi mutum ɗin ya fi matsayin rabin ranka kenan ko?
Ha ba wani ne, ai ko kaɗan bai kai ba, ai dai kawai tunda na ce miki akwai ɗan uzuri ina sauri, na je na dawo sai a ci ko?
A baki ai.
A baki kuma? Har zuci wallahi.
Daɗin baki da roman baka sai maza.
Ai mai roman baka mayaudari ne, baya aure. Gashi ke yanzu na auro ki na kawo ki cikin gidana kuma kina matsayin matata, ai kin ga ba wani roman baka da zan miki.
Duk da yake ina gidanka ina da matsayi, ai bai hana ka kai min wayansu abubuwa ba. Amma yanzu ina neman wata alfarma a gurinka kuma na san ba lalle za ka yi min ita ba.
A me zai hana idan dai Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi farin ciki da ita, me zai hana miki?
Da Allah wai kai baka ji wani ƙanshin turare na tashi maka bala'in ƙanshi.
Ya Rasulullah, wallahi tallahi na ji ƙanshin turaren nan, kawai kunyarki ne da soyayyarki kawai ya kasa furta mu gaya miki.
Allah.
Allah.
Da mijina yana ƙanshi dama na musamman ne na sa aka yi maka.
Wayyo Allah.
Wallahi tallahi kai ka san kai rabin raina ne.
Wallahi tallahi ke ma rabin raina.
Muna tare har abada. Mutuka raba takalmin kaza.
A insha Allah in Allah yadda babu wani wanda ya isa ya zo ya ginda ya soyayya ta da ke, tana nan gam. Allah ya gaya miki.
Ai wallahi tallahi duk wacce tace za ta shiga tsakanin ni da kai ta ce za ta raba mu, to wallahi tallahi za ta zama gawa.
Maganar ki kamar dutse haka ne in Allah ya yarda.
Haka fa kace fa.
A no. Hello? Good da. Na zo. Ya ne? Wallahi ga mu nan muna ta aiki a nan.
Shi wannan butkod yana da matsala. Sai lokacin da muna magana magana mai muhimmanci da nake so ta ɗan yi min haska min wani abu sai ga yayi waya.
Karatunmu na yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi adalci. Shi adalci wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani mai tsarki, ya yi umarnin kuma a yi shi. Duk magana da mutum zai yi, ya yi magana ta adalci. Domin Allah Ubangiji ya yi mana tambari mu al'umma Annabi Muhammadu. Da mu al'ummatai ne waɗanda suke masu adalci.
Yawwa, ta sha? Yawwa, ai yanzu yanzu nan zai fara aiki. Yanzu zai fara aiki. To. Ya ku samu, ya kan ku samu, ya ku rasa, ya kan ku rasa, ya alolo, ya naburaska, ya Halima Atete, ya Nura waye, ya yawwa. To hajiya, ga sanan sun zo, saboda haka sai tashi ki fita.
Bata ita kaɗai mana?
Kasa cutar da ke, ai daga ni sai ita. Kada ki damu, ki tashi, dan duk usulu zai ƙara so yanzu.
Wai kina nufin yanzu ma ba a dace ba?
Ca, da zagi ma muka rabu.
Zagi? To kin san abin da za a yi? Wani hamshakin mai kuɗi za ki samu guda ɗaya. A kai sunansa. A yi masa asiri ki ta karɓan kuɗi a gurinsa. Ba ki ga yadda Fa'iza ta mai da mijinta ba? Ta mai da shi wani shashashawawa? Sai tatsarsa take yi? To haka za ki. Yanzu ki je ki nemo 25,000 zuwa 30.
To, ina zan samu wannan kuɗin?
Lallai kam.
Wanda kika ce a aiki a kansa ta kadari ne. Sai an yi da gaske. Mu ma kina ga yadda muke bugawa, yadda aljanu suke safa da marwa akan lamarin nan, amma kina ganin har yanzu.
To malam, ka dai ƙoƙari ka ɗan taimaka gaskiya don kawai ba abin da nake gani wallahi.
Yau kwana zan yi akan allon ƙarfe ma, zan buga miki aiki.
To ya kamata.
To yauwa.
Na matsu malam, zan ɗan iya shiga cikin gidan kan kama ruwa?
Eh, akwai ban daki gashi nan zaga. Ba da ma zaga in kin da sai mu magana saboda dole ma yan ƙara siyan turare. Yanzu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mari? Sannu da zuwa.
Ina yini?
Lafiya lau, yanzu ke tafiya?
Wallahi.
Bari in kawo miki tabarma.
A'a, ba sai kin kawo ba, dama unguwa za ni, shi ce bari in zo in duba jikin Sadiya.
To, to.
Sannan in miki jajen wannan Jibrin.
Allah sarki. Ga Sadiya nan, amai ya ki tsayawa. Amai ya ki tsayawa. Mun je wurin malamin ma da muke zuwa mu karɓi magani. Ca mana yayi wai ajiyar da aka yi a jikinta ne yake ta fita da ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Ajiya aka yi mata a ciki.
Wallahi, kin san dai akwai wani tsohon saurayinta. To yana da maƙiya da yawa. Masu jifansa suna jifansa, amma fa ba su shi ba shi yake samu ba, ita jifan yake samu.
Allah sarki. Sannu Sadiya, kin ji?
Yawwa.
Allah ya sauwaƙe. Ya jikin ya wajen kuma Jibrin?
To yau kwana 21 kenan ba shi ba labarinsa, an ce su bakwai aka kama. An yanka guda huɗu, saura saura su uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
To, Ubangiji Allah ya kuɓutar da shi.
Amin.
Allah ya bayyana shi.
Amin. Kin ga dama shi yake tallafa mana, ɗan abubuwan da ya bari ɗin gaba ɗaya na tattara na sayar. Wallahi ɗan awakin nasa, dabbobin nasa duk na kwashe na sayar.
Ubangiji Allah ya bayyana shi.
Amin. Amin, Allah ya sa.
Ta kuma Allah ya bata lafiya.
Amin.
Kare ta daga sharrin su.
Amin, amin. Amin.
Sannu Sadiya, zan koma.
Na gode ko, Allah saka da alheri.
Allah ya baki lafiya.
Amin. Sai an jima.
Salamu alaikum. Amu alaikum salam, ba kuwa muka yi?
Wallahi.
Hafsa. Sannu da zuwa. Ke ce a tafiya cikin ranar nan?
Wallahi kin ga ni da Usman ne fa yana waje.
To, yanzu ki Hafsa. Duk zancen da nake gaya miki Hafsa ba za ki ɗauka ba. Ina ke ina mai mata. Ƴan ƙanƙanin shekarun nan naki fi sabilillahi. Ke baki tsaya kin gama makaranta ba. Ke baki ɗauko saurayi kin kawo, yanzu duk samarin nan da suke zuwa zance a gurinki ba za ki fidda ɗa ba sai wani mai mata. Ke ko kin san illan mai mata? Ke kin san illan kishiya kuwa? To billahi lazi kina shiga na rantsa da Allah sai ta yi waje da ke.
Ba.
Sai an sa ki a sawun zawarawa.
Ni fa ba kishiya fa nake duba ba, kawai wanda zan aura shi nake dubawa.
To wanda kike aure, wanda zaki aure kike dubawa, ba tare da ita zai je ajiye ki ba? Ke kadai zai je ware miki gida? Ƙarya kike da ke da ita zai je ajiye ku.
To bara in ce mai shi.
Eh na. A gidan na? A ƙarya yake wallahi. Ai nin ga miki sunan kishiya ma bana so in ji, balle a ce wai ina da alaka da su. Bana so. Yanzu abin da za a yi, mu je cikin miki huɗu ba. Idan kika ji ki ɗauka, in biki ji ba sai ki waje.
Gaskiya to ni ba zan shiga ba dan ba zan bar shi a tsaye a waje ba. Sai dai ni ma in bi shi mu koma.
To soyayya daɗi, yi waje. Ki ga da sajiya. Ayi waje. Tafi. Tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗin nan ba asiri ya mata ba kuwa. Kai.
Allah gafarta malam, ka gama da mun dawo.
Shi ne a ya aka ciki.
Duk abin da ka ce a yi an yi. Duk wani abin da ka bata ta yi amfani da shi duk ta yi amfani da shi. Amma gabaki ɗaya maimakon aiki ici sai lalacewa ya yi.
Kalu inna lillahi. Ban fahimta ba, to ya ake ciki?
Ba abin da ban yi ba malam. Ai ci baya ma aka samu. Domin tun daga ranar da na bar nan ina kiransa da yana ɗaga waya, amma tun daga ran da na furta masa cewa ina son sa, tun daga ranar baya ɗaga wayata.
Kuma duk abin da zaki mar na duka abin da nace ki na yaudara na kisisina.
Ba abin da ban masa ba, duk na yi.
Duk kin yi.
Gaba ɗaya ba abin da ban yi ba.
To kin ga shi ne daman abin da nake gaya muku. Da nace muku matarsa a tsaye take a kansa kuma ta raba ayyuka, kuɗi take bayarwa masu mugun yawa ana mata aiki.
To ai malam sai kai ma ka tashi tsaye.
Malam, ni da kai dai ka san mun san juna tun ba yau ba.
Gaskiya ne.
Babu wani abun ɓoye-ɓoye da ni da kai. Aikin nan idan ya fi ƙarfinka ka gaya mun. Akwai 'yan uwanka da yawa ka sani na san su. Sai in kai musu aikin nan, ni ban taɓa kawo aiki gurinka an samu matsala ba sai wannan. In ba za ka iya ba ka gaya mun malam.
Haba ruwa biyu. Ya za ki min haka ne? Ba fa tun yau muke tare da ke ba. Kin kawo min aikin da ya fi wannan wahala ma na miki. Amma kin san menene? Akwai abin da zan muku na ƙarshe shine kankan.
Allah malam.
Wannan abin da za a yi shine kan.
Jamila manya mai ruwa biyu.
Na'am, ya gari ya aiki. Ya kike?
Lafiya Allah mana azumi a gidan sai da aikin kicin. Eh, mun yi aikin kicin.
To ga saƙonki nan na kawo miki. Wannan magani ba ji. Wallahi ba kokwanto a ciki.
Allah.
Gwada ki gani.
To shi wannan Jamila wanka ne ƙara zuba masa abinci ne ko kuma menene? Kin san wancan na abincin nan fa haka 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 nake ganin sa.
A'a. Ina ɗiba za ki yi ki hambaɗe a bakinki. Yadda kika shanye wannan maganin, ki shanye zuciyar mijinki, sai da kika sarrafa shi shi da aure har abada.
Kina nufin dai yanzu abin da za a yi, kina nufin dai idan ne haka.
Ƙwarai da gaske. Sai ki zuba a baki. Alhamdulillah. Amma fa da confidence zaki, kin san asiri yana son confidence.
To.
Bari ki ji yanda zan kwatanta miki, za ki yi mashi magana idan ya fito. Idan ya fito sai ki ce mai zo nan.
To.
Idan ya zo sai ki ce zauna a nan. Idan ya zauna sai ki ce gaida ni.
To.
Za ki ga ya gaishe ki.
Kuma in ce masa an fasa auren. Za ki ji ni duk abin da ake ciki.
Insha Allah. Ba damuwa sai an kwana biyu.
Sai kin ji ni. Ai daga nan ma da harkar ki.
Yawwa.
Eh, ki gaida gida.
Gida ya ci.
To. A'a. Ai yanzu zan fara kwamfuta ba. Bari ka ga so uku zan sha. Saboda ce magani ya fi aiki so uku. Ibrahim.
Na'am.
Zo. Tsuguna ka gaishe ni.
Ina wuni baba?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya. Zauna can.
Ina?
Can.
To.
Ibrahim.
Na?
Ina son ka fasa auren nan.
Aure? A aure ya riga an fasa shi. Shi ɗan banza daman fa duk abin da kika ce za a yi. Allah yadda ba wani magana aure an riga an fasa.
Da gaske?
Allah kuwa.
To, yanzu abin da nake so da kai, ina son ka bani cek na kuɗi. Ina son ɗan yi gyare-gyaren gidan, saboda ka ga wasu kayayyakin duk sun tsufa.
Eh gaskiya don gidan na ya tsufa sosai, kamar nawa kike buƙata?
Eh, kamar 500 haka, 500,000. Ai ya isa ko?
500,000 kawai?
Eh.
Ai yayi kaɗan, aiken ki dai a baki miliyan 1 ya ishe ki yadda za ki gyaran gidan sosai.
A'a, ya isa a hakan ɗai.
To shi kenan.
Eh.
Yawwa.
Ah, ni da na ci kawo min cek kuma za ka kawo min takarda?
To a wannan takardar ta fi wannan cek ɗin muhimmanci, ki karɓe ta. Ai karɓa ki duba ki gani.
Ni Ibrahim na saki matata Habiba saki ɗaya sakamakon abubuwan nan da take yi ba su da kyau. Saboda ƙawaye da suke zuwa suna zuganta, suna ɗora ta akan wani abin da bai dace ba. Tana min wa'yansu abubuwa, tana satan kuɗina, tana kaiwa bokaye.
Ashe ke baki iya ma wasan kwaikwayon ba, kika gana wasan kwaikwayon har ya fi naki. Ki je ta sake koya miki yadda ake wasan kwaikwayon. Ina laɓa ina jin duk abin da kuke yi, duk ya shiga kunne na.
Ibrahim, wallahi tallahi sharri shi dan da na rantsa da Allah da wasu da su suka je bari. Wallahi tallahi sharri.
Allah ya mana shiru da Allah. Ina magana, to bari in gaya miki kuɗaɗen da take ziga ki kike ɗiban mu. Allah ya isa ban yafi ba. Allah sai ya saka mu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma insha Allah Allah ya mun katangar ƙarfe da waɗannan tsinannun da kuke zuwa gurin su bokaye da wai kuke kiran su ko malamai ko me.
Wallahi tallahi na rantsa da Allah, wallahi kuskure ne Ibrahim, da Allah da Annabi wallahi na tuba, ba zan ƙara ba, karfa mu asiri.
Allah dan Allah dan Allah.
Wallahi tallahi Jamila ce ta sani iya abin nan.
To shikenan. Allah ya mana katangar ƙarfe da ita Jamilan da wani shedani da zai shigo. Ni yanzu na riga na ce na sake ki, ki je gida.
Yanzu Ibrahim ka sake ni ka ce ba sai na je na huta na daina halayya na, wallahi na daina. Ba zan ƙara ba.
Allah ya kiyaye na gaba. A takardar cek ɗin ki.
Da Allah na Annabi ka yi haƙuri. Wai wallahi na magani ya dawo kaina. Jamila! A'a a'a Bili, da Allah sai zan kira. Ya aka yi?
Hajiya Ruƙayya kike?
A'a Hajiya kuma, ai ke ce Hajiya. Kin ga yadda kika yi kyau kika haɗu kuwa?
Wai da gaske ne kowa duk wanda ya gani ya ce min na sauya, na yi kyau, na yi fresh, haka ne da gaske da Allah?
A'a haba.
Ni abin har mamaki yake bani.
Ai duk wanda ya ganki a da ya ganki yanzu ya san gaskiya kin haɗu. Haba. Kin ganki kuwa? Ni ban ma gane ki ba wallahi.
Ai dole in maki kyauta.
Kai, kar dai ki sa kanki a wahala.
A ka kira. Saka ki da wannan.
Kai, na gode gaskiya. Wannan da yawa haka.
Ka kira.
Na gode. Wai ko dai jita-jitan da nake ji da gaskiya ne ƙawata?
To, jita-jita kuma na me?
Na ji aka ce kina tare da ɗan Hajiya uban Salele.
Ta, shi ma har an sani kenan?
Ke kuma wani irin asiri kika yi wa ɗan Hajiya haka?
Au, har asirin da na masa ma kowa ya sani?
Ai na san halin ɗan gidan Hajiya masoro ne, ba a ɓamɓaransa sai da asiri.
Ni ma wata antina ce ta haɗa min wata zazzafar masifaffen asiri, sai kin ga yadda nake wandaƙa da dukiyarsa.
Amma fa sai dai ki iya takunki domin yana tattare da wata shegiyar.
Ban fahimce ke ba, shegiyar me kenan?
HIV, domin na san 'yan mata guda uku shine ya sa musu wannan cutar.
Sai tsabi kika ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gaske?
HIV, domin na san 'yan mata guda uku shine ya sa musu wannan cutar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗayar ma ai jiya ta rasu domin kullum tana tare da shi a gaban motarsa. Jiya Allah ya mata cika. A asibitin mu suke zuwa karɓar magani, wai alkawari yayi ba zai tafi shi kaɗai ba sai ya tafi da abokan tafiyansa.
Inna lillahi. Wayyo Allah na shiga uku na shiga.
Bili, ya haka? Ke ma ya faru da ke ne?
Na shiga uku, tawa ta ƙare, na shiga uku, wayyo Allah.
Kadda ki gaya min ke ma hakan ya faru da ke. Bili.
Ke, wai me ke nufi da ni?
Kamar ya?
Na ga kin zo kin wani tsaya a kaina, kin wani riƙe kugu, me kike nufi da ni tukunna shine nake so in sani.
Me nake nufi da kai kamar ya? Ka faɗa.
Saboda kin raina min wayo, kin raina mini hankali. Za ki je ki ɗebi magana, ki je ki kai wa matar abokina da muke mu'amala da shi. Ki je ki gaya mata ta dinga ban jama'a tana gaya musu.
Yanzu ni zaka zo ka tara ka ce ni na je na gaya matar abokinka magana? Can kuka je kuka tona wa junanku asiri, Allah ya tona asirinku. Abin da kuke aikatawa ne dubunku ya cika. Din haka ka zo ka tare ni a gaba kana ta min surutu ca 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 ca, to me kake so in ce maka?
Gaskiya ne. Ai kin girma. Lamarin ki yayi. To abin da nake son da ke, tunda daman kin san tun farko kin nemi na sake ki. To yanzu ina ganin a rayuwa babu abin da yafi irin na ƙara miki mai ki tafi gidanku.
To sai me? Duk ka sake ni ai kai asara. Yanzu ina da gonaki na a Makarfi, Allah ne kaɗai ya san yawan adadin ta sai ni. To duk ka saken sai me?
Ok, gonaki ko? Kuɗi na ke ɗiba kika siya kenan.
Iyi, na ci na ƙoshi a gidanka, na ci kaji, na ci ɗawisu. In ka sake ni sai in je in auri abokinka. Kaga shi kenan ai.
Daman shi bulumbotin cin amana ta kuke ke da shi kenan. To bara in je gunsa in gama da shi tukunna, in ci mar mutunci tukunna, sannan ke kuma in dagare ki.
To shi ya gaya maka cin amana ne tsakanina da shi? Ai kamar yadda nake wankan ka haka nake wankan shi. Asali ma gonakin da na siya da kuɗinsa a ciki.
Gaskiya ne. Ai kin yi ƙwari. Kin yi ƙwari, dole ki dinga gaya min wannan magana, amma abin da nake son da ke, tun da daman tuntunin ina jin kin nemi daman fita ko, to ina jin ƙara miki mai zan.
Billahi la ilaha illa huwa ba za ba za ka na ni sauraron rediyo ba wallahi.
Wai tsaya ke, bari ki jin. Wa?
Tunda ai magana gaskiya suke faɗa.
Bari ki jin gaya miki, wannan malam ɗan garbatin habaici yake mun, habaici yake mun. Duk bayanin da yake a gidan rediyo da ni yake. Amma ke ki dinka sauraron wa'azi, me za ki ji? In wata damuwa ce take damun ki, ki ce mun in ba ki carbi na ki jiƙa ki sha, ko ki kama gefen rawani na, ki tsoma so uku ki sha, duk wannan abun zai sauka daga kanki.
Yaushe ka taɓa ji an ce an cika carbi ko gefen rawani a ruwa aka sha? Duk abin da ka sani dama sai dai ku yaudara, hanya ce ba mafita ba, ba zan taɓa bi ba, kuma ba na nadama a duk abubuwan da nake faɗa maka tunda gaskiya nake faɗa maka. Ba zan daina sauraron rediyo ba tunda su gaskiya suke faɗi, kai ko duk abubuwan da kake ban taɓa na gaskiya a ciki ba, ban taɓa ji kai bismillah ba balle in ji kai fatiha, kaga ko ba zan daina sauraron dan gaskiya suke faɗa mana.
Bari ki ji in gaya miki, wal adiyati ba na gaya miki, wal adiyati ban gaya miki na ki riƙe ba. Ko baki so huɗu ina gaya miki nace wal adiyati ita ce maganin duk wata damuwa da take damun ki. Na gaya miki, amma ki har yanzu kin kasa rikewa. To bari ki ji in gaya miki, in dai ba za ki biyo hanyar da na gaya miki ba, to billahi lazi rabuwa za mu da ke. Wallahi wallahi rabuwa za mu da ke.
Malam, hanyar ku ba mun duniya wani ba hanya mafita bace, ba zan taɓa banta ba, kuma ba wanda zai hana ni sauraron rediyo. Rediyo yanzu na fara ji in dai akan gaskiya ce yanzu na fara, tunda na ku ba ta gaskiya bace.
Oh to shi kenan, tunda kin ce adawa zaki da wannan abu, ki je na sake ki saki.
Alhamdulillah, wallahi ban yi nadama sakin da na kawo ba, tunda a musulunci ba saki uku ba saki huɗu sai dai saki uku, tunda ka saki ni ban yi nadama ba sai ne na tafi.
Wa gaya miki? Wa gaya miki ba? Ka ji jahilcin banza. Wa gaya miki ba saki huɗu? Saki huɗu shida. Wa'annan ƙwararren saki ne wanda mutum ma kai hayata hayata kai da matar da zaka aura. Ki ɗebo kayan ki ki fita. Eh, ki je wajensa, in ya so ɗan abun da muke samu mu, ki je ki gani zaki samu abunsa. Kullum ka kawo miki kansa, akuya baka doke a kawo a yanka a ci. Abubuwa na abu na abarba, ayaba da sauran abubuwa na jin daɗi ga kina kin yi bulbul, amma za ki wa kanki ki ɗauko kayan ki ki fita. Yanzu raƙumi na sa a kawo, raƙumi na sa yaron nan ya kawo shi. Yaron nan sabuwa na kan tinkiya, raƙumi na sa ya kawo, amma za ki wa kanki.
Banza ta kan wafi mutum kana kiwon sa amma shi gaba ɗaya ba ya kiwon akwai. Ashe baka da mutunci?
Me ya faru?
Ashe baka da mutunci?
Me ya faru mayan talle?
Ni da kai abokan cin mushe, amma ni zaka yaudara, ni zaka cuta?
To bari ka ji, raguna ma aka kawo gaba ɗaya.
Da Allah ka shiru, ni ba maganar raguna nake maka ba. Na zo da na ɓace kana so ragon ya ci uwatar.
To mene me ya faru?
Kaga ni da kai fakar ta san kar ne. Baka isa ka cuce ni ba, ni ma ba zan cuce ka ba.
Magana gaskiya haka yake.
To amma ya za a yi yanzu dan akuyancin naka hayya kuma kai ga kan matata, kan cewa za ka auri matata, ka saki matata, wato ka auri matata.
Ƙarya take, ni nemi matarka?
Ƙarya take mu. Ƙarya take.
Ya za a yi taimakon ƙarya to?
Ƙarya take. Ƙarya take. Ni nemi matarka ƙarya take.
Ban gane ƙarya ba.
Ba ma talle.
Salama.
Ban gane ƙarya.
Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Ba shi nake son ji ba. Sadiya dai ga ta nan na kawo maka ita. Ciki gare ta kuma naka ne.
A ƙarya take. Ni sai za ku yi mun?
Ga ta nan da bakinta ta gaya maka. Ga ta nan ai shi yasa na zo da
Ba ƙarya nake maka ba, saboda dama bugar da ni da kai rubutu kake ba nake sha. Ranar da ka zo mun na ƙarshe ina jinka kuma ina ganin ka, saboda ban sha rubutun da ka bani ba.
A ƙarya take. Aljani ta gani. Aljani ta gani.
Aljani ba wani aljani, kai ne.
Ya aka yi?
Kuna da bambanci, ba ku da bambanci ne da aljani?
Hajjaji haje sak za ki gani aljani.
Ya aka yi haka ne?
Aljani ta gani. Ka san aljanu.
Aljani fuskanka daban, fuskan aljani daban.
To ai suna kama, suna shige genuwa sai kama da mu ai.
Shi yasa shi yasa duk mutum mai cin amana daman sai haka ta faru da shi.
Ai kama ta Kamar ya cin amana. Haba ma talle. Wannan kuma waye?
Wannan kuma wanta ne wanda ka ce wai an sace shi an kai shi gidan yankan kai. To ba sace shi aka yi yankan.
Au, ka ce ka fito.
Ba sace na aka yi ba, rigima muka yi aka rufe mu ne.
To ba ƙasa ce ta nuna ba banda abinka bawan Allah. To ƙasa haka ƙasa ta nuna mana cewa an kama shi.
Daman Ka buga ƙasa ne?
Ƙasa ce ta nuna mana.
An samu kuskuren ƙasa.
Ƙasa ce ta nuna cewa an kama shi. Ya kuke ƙare ta ƙasa? Kafa ku haɗa fa wani husufi fa na bala'i ba. Ƙasa ba abin wasa ba ce ba hajiya. Dan Allah dan annabi kai haƙuri.
Na raguna na da aka kawo ma. Na kuɗin
Kai, a'a wallahi sadaka aka yi da su. Sadaka aka yi da su.
Shiga daga ciki.
Dan Allah dan annabi kai haƙuri.
Shiga daga ciki.
Inna lillahi.
Jibrin, kai Jibrin, me za ka yi?
Dan daddara ka dan cire ma kai na ce ka shiga daga ciki.
Me za ka yi mai?
Ajiya ki bari kawai ina aikata sai ki tambaya.
A'a, kai ba hukuma ba ne, kawai a kira hukuma su tafi.
Ajiya ki bari ina aikata sai a kira hukuman. Wannan fa.
Shi ma abokinsa ne, duk tare suke.
Shiga daga ciki kai ma.
Kinga.
Zan cire ma kai na ce ka shiga daga Ka shiga daga ciki ko in cire ma kafa.
Rayuwarsa daban tawa daban.
Mu je.
Kai Jibrin, kai Jibrin. Kai ka rabu da shi fa, ka rabu da su fa.
Ajiya ki bari in cire wa kowa ka faɗa.
Ka bari a kira 'yan sanda su tafi.
Ajiya ki bari in na cire wa kowa ka faɗa sai su fito a waje sai su buga ƙasar. Kana sai a kira hukumar.
Wayo, wayo, malam, malam! Dan Allah ku ya guri, dan Allah ka ya guri, wayo! Wayo, sai ni ce, ni ce nan hajiya. Yee! Malam! Eh, ni ce, ni ce, ni ce, baka